بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى الدين، وبعد. السلام عليكم. يولا ربا يذمو ديدي دا شاء ga watan Rabi'u Thani, hijira 1443, wanda ya zamo daidai da 17 ga watan 11 miladiya 2021. Kuma ci gaba da karatunmu da muke yi wanda aka saba yi duk sati mai taken "Ina matsalar take", wanda wannan shi zai zamo kashi na 33. Alhamdulillah. Kuma ba zai zamo abun mamaki ba, domin manufar da muke yi na wannan karatu namu a kullum shine shiga cikin littattafai domin nuna duniya cewa wa'annan littattafai fa kwata-kwata ba su da alaka da addinin Allah, wayannan littattafai fa kwata-kwata ba su da alaka da musulunci, kuma babu komai da ke cikinsu sai shirme, sai tozarta annabi, sai kuma tozarta addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Dalili kuwa shine tunda muka ce ƙur'ani shine kaɗai abun bi, muka ce wayannan littattafan ƙarya ne, wannan littattafan ba gaskiya ba ne, to yana da kyau kuma mu gaya wa mutane menene hujjojinmu a cikin littattafan da ya nuna cewa wayannan littattafan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In muka ce maka ga cuta, yana da kyau mu baka magani.
Gaskiya ne.
To yana daga cikin dalilan da yasa ake wannan karatu din. Sa'annan kuma wani abun burgewa shine, in ka kalli tsarin malamai na shari'a na addinin musulunci, yadda aka kasa addinin musulunci ko sharuɗan addini, shine a ce akwai al-islam, a ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawm Ramadan da sauransu. In ka zo a cikin arkanul iman, wanda su ne rukunin imani, a cikin wajensu cewa suke an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne a wajen arkanul iman a wajen malamai. A cikin wannan arkanul iman din ba imani da Bukhari, balle Muslim, balle Tirmidhi. Ashe kenan ba su da alaka da musulunci ko ta kusa ko ta nesa, hatta a wajen malamai. Saboda cewa kai sharuɗan imani shine ka imani da Allah da mala'ikunsa, sai kuma littattafan Allah. Ka san ko baka da wani littafi da za ka gwada a duniya ka ce littafin Allah ne in ba alkur'ani ba.
Gaskiya ne.
To wannan yana daga cikin rukunin imani. Kuma dama a addinin musulunci alkur'ani shine abin da Allah zai tambayi bayinsa a gobe kiyama, ba waɗannan littattafan ba. Kenan dama ko a tsarin malamai littattafan ba su da alaka da addini. Aka ce ka imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin kiyama, kuma ka yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kenan babu su a ciki. Saboda haka wannan littattafai ba su da alaka da imani, ba su da alaka da musulunci.
Gaskiya ne.
Kenan zama wanka baka tare da su shine ma kwanciyar hankalinka. Idan kuma ka nemo su kace ka imani da su za ka yi addini, hatta a tsarin malamai, to su a cikin me za su zauna? Babu su arkanul islam kamar yadda malamai suka kasa guda biyar, babu su arkanul iman, babu su arkanul ihsan ko wani abu da ya shafi duka, babu su kwata-kwata. To alhamdulillah, yau a wannan karatu namu za mu taɓa karatunmu na baya ne mu taho sai mu ɗaura gaba. A karatun da muka yi wancan satin ba mu yi karatu ba, don rabonmu da karatu tun ranar 3 ga watan Nuwamba. Wancan laraban cikin ku Allah ba mu samu mun yi karatun nan sai yau. Kuma a cikin karatun da muka yi a wancan sati din mun taɓa magana akan wato daga cikin matsalolin da muke so mu haska a duniya su gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da ayar nan ta cikin suratul nisa'i da Allah yake cewa in khiftum alla tuqsidu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع يزيد في ورباع وإن خفتم ألا تقسطوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am. Wa in khiftum wa in khiftum alla ta'dilu.
وإن خفتم فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Fa in khiftum. Allah subhanahu wata'ala shi ba annabi wannan aya zo mana da ita akan maganar aure, inda aka ce ku aure biyu ko uku ko huɗu, in ba za ka yi adalci ba sai ku aure guda ɗaya. Inda muka karanta hadisin nan da ku a cikin Bukhari a kitabun nikahi, babu zabbin rajuli an ibnatihi fil ghidati wal insaf, babin da wai mutum zai tarewa yarsa fada kishi, wanda aka ce hadisi mai namba 5230, 5230 daidai, cewa annabi ya hau mimbari Ya ce bai yadda Aliyu bin Abi Talibin ya kara wa yarsa mata ba, ko dai Aliyu bin Abi Talibin ya zaba tsakanin na Fatima, ko kuma in zai kara mata aure to dole ya sake ta. A daidai lokacin da aka ce shi kuma ya aure mata 11.
To, 11.
Eh, shi an ce aure mata 11, sannan shi ya zo mana da ayar mu yi aure. Sharaɗin da zai hana mutum ya ƙara aure shine rashin adalci. To ana maganar adalci, Aliyu bin Abi Talib dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihi a gidansa ya girma, shi ya rene shi, shi ya bashi tarbiyya, duk wani abu daga wajensa zai koyi. Daga wajensa zai koyi. Sai gashi kuma Annabi ne ya hau mimbari, kuma ka san mimbari alama ce ta addini ko? Ya hau mimbari ya ta gama abin da aka ce. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Miswar bin Makhrama ya ce ya ji manzon Allah ya ce ya kulu wa huwa alal minbari, alhali manzon Allah ya tsaya akan minbari, ya ce inna bani Hisham ibn al-Mughira istadhanu fi an yunkihu ibnatahum Ali ibn Abi Talib. Bani Hisham ibn al-Mughira sun nemi izinin su aura Ali ibn Abi Talib yarsu, ni kuma nace sam ba zan yadda ba, sai dai ya zaba. In ko Aliyu ya dage sai ya aure ta, to wai sai dai ya sako masa yarsa gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo mana wannan aya na cewa ai wannan auren, kuma shi ya kawo aya cewa ai aure, sai gashi kuma a gari ya hau minbari, wanda shi'ar ne ta faɗin magana, in kaman ya faɗi magana a minbari kaman ana maganan wannan maganan kawai addini ne. Yanzu daga nan muka tashi da garuruwa daban-daban din da muka je wa'azi, jira muke duk wanda ya hau minbari mu yi aiki da abin da ya faɗa, don mun san maganan Allah zai faɗa. To ya hau minbari sai ce san ba za a yi wa isa aure kishiya ba. Kuma idan adalci ne, wannan Ali bin Abi Talib a gidansa ya kwaikwayi adalci, domin shi ya rene shi. Ya ce sam, saboda duk abin da zai bata mata rai shi ma zai bata masa rai, duk abin da zai cutar da ita shi ma zai cutar da shi annabi, saboda haka bai yadda yawa yansa kishiya ba. Kuma haka har sai da bayan ta bar duniya yayi ta aure aure, shi kuma ya wuce haushi. A tarihi, a littattafai nake magana, ba alkurani. Sannan muka dawo muka yi magana a suratul Nur, sura mai sunan haske, yadda malamai suka ringa nuna ƙarya da danganta cewa wai suratul Nur wai an sauke ta ne saboda a wanke na Aisha wai daga tuhumar zina, wa iyazu billahi. Karatu kuma ba kunya, duk malamin duniya da ka sani haka zai zo na ya ce maka wai ana tuhumar na Aisha ne da laifin zina, shi yasa Allah ya saukar da wannan wasu ayoyi a ciki wai domin ya kuɓutar da ita daga wannan laifin. Shi kuma Allah sai kira surarsa da surar haske. Kuma duk laifin da ake aikata a suratul Nur, matuƙar ba dina ba, duk duniya ba garin da take aikata wannan laifin za ta ga ta zauna lafiya, babu shi. Da farko aka ce wai fita yaƙi suka yi, yana fita yaƙi da mata, ya fita yaƙi sun zo sun ɗanya da zango, ita har ta fita dawa ta shiga, sai ta duba cewa bata ga sarkarta ba, sai ta fita, da ta fita su kuma suka zo suka ɗauki wannan tantin suka ɗaura, suna zaton tana ciki. To kuma in ka zo ka duba alƙur'ani sai ka tarar Allah yana nuna maka ba a fita yaƙi da mata. Mai Allah subhanahu wataala yake cewa annabi, kama akhrajaka rabbuka min baitika.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kaji, kama akhrajaka rabbuka min baitika, daga gidanka. Wannan gidan ba kongon gida ba ko? Har muka yi magana inda kongon gida ne, ai mun ji munafikai a suratul Ahzab ne suke cewa ya ahla Yathriba.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Wa yasta'dhinu.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Kaje suna cewa wai buyuta na aura, gidanmu aura ba kowa, gidanmu a waje yake, a fili yake al'au. Ka kenan in kangon gida ne wa zai damu? Kuma har a wani waje ma suratul Ali Imran Allah yake ce masa wa idh gadawta min ahlika.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Kaga an fita yaki ba su, ya bar su a gida, balle a ce ya fita yaki da ita ne ana dawowa har aka ce an mata wannan tuma. Ake nan kwata kwata iddi'a'in cewa ma Alqur'ani ya nuna maka babu wannan magana. Sai ka zaba tsakanin Alqur'ani ko littattafan manya. Kuma in ka zo hatta maganar munafikai zaka je da dubi ay yakunu ma'al khawalifi.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Wa tubi ala qulubihim fa hum la yafqahun. Nagode.
To kaga radu bi ayyukum mara kawalifi fa qalu zarna lakum ma alqa'idina. Ana nuna maka mata dai da yara da zobi suke zaman mai gida. Kinan ba a fita yaki da su a yadda Alqur'ani ya nuna. Sannan kuma daga cikin dalilan da yake nuna cewa kwata-kwata ba alakan Suratul Nuri da abinda malamai suka tafi a kai shine Allah subhanahu wataala in yana magana da matan annabi duka yayi a Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن.
Ya ishe ni. Ya ishe ni. Yudnina, kaga da minin zai tafi kansu ko? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتئكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Duka zaka ji damirin su, in kuntunna turidna Allah wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata wa dar ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Nagode. Lahal azabu ko bifain. Nagode. Wa man yaqnut minkunna, duk dai zaka ji damirin su.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وآتدنا لها رزقا كريما.
Zaka ji duk damirin su za a kira. Ko a cikin suratul Tahrimi da Allah ya zo yana magana, su din yake kira, zaka ji an yi magana akan damirin su, kai tsaye ake magana da su, ko ba kai tsaye ake magana da su ba? Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله
Na'am, Allah subhanahu wataala yana ga maka kai tsaye ake magana da su ko har a ƙarshe ce in tatuba ila Allah.
إن تتوبا إلى الله فقد سغت قلوبكما.
وإن تظاهرا عليه.
وإن تظاهرا عليه فسنؤتي
Fa inna Allah arama ka kai bacci asa rabbuhu in tallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله خيرا منكن أزواجا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات ثيبات وأبكارا.
أزواجا خيرا خيرا منكن. Arama ya tsallake abidatin. Arama college for legal ɗin nan duka ya kwashe maka karatu. Arama ya tafi shari'an civil law gaba ɗaya ya zama sai hankali. Murafa'at da law of evidence ko da criminal law duk sun tafi da karatu. To alhamdulillah. A taƙaice asa rabbuhu in tallaka kunna ay yubdilahu azwajan khairan min kunna. Abinda nake so mu fahimta, zaka ji Allah yana magana da damirin matan annabi kai tsaye, su zai kira. Har aka ce za a canja masa khairan min kunna, fiye da ku, ko ba haka ba? Kenan ashe a cikin Suratul Nuri kuma in ka duba daga sama har ƙasa ba za ka ji inda aka yi maganar damirin matar annabi ba. Kuma sai Qur'ani ya nuna maka idan zai yi magana da su yake magana. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ya isa, ba sai ka ja ba. Wa qarna fi buyutikunna, ku zauna. To duk sanda karatu Alqur'ani zai yi magana da matan annabi baya sa kai, su yake kira. Zaka ji damirin yana taba su kai dai. Kaf cikin Suratul Nuri babu inda damiri ya taba gidan annabi. Mun gani? Babu. Dalili na biyu shine a cikin Suratul Nuri akwai abin da Allah subhanahu wataala ya kawo ta aya ce maka innal ladhina yarmuna al-muhsanatil ghafilatil
إن الذين يرمون الموسنات
Ghafilatil
غافلات مؤمنات. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات
Lu'inu fi dunya.
لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Sai aka ce lalle wanda suke aibata mata tsararru al-ghafilat. Kalmar ghafilat a nan ne kada ake amfani da shi ba a matsayin gafala ba ko? To har a nan din bai rasa ma'anarsa ta sakaci da ganganci ba. Mata ne tsararru ba mazinata ba ne, amma da Allah a cikin mu'amalar da suke yi yau da kullum akwai wani sakacin da suke fara ƙofar mutane har su musu wannan zaton na zina ne, la'alla ko rashin mayafi ko fitowa wani iri ko mu'amala cikin maza barkatai. Shi yasa ayar mun can da muka jawo na Suratul Ahzab na farko har Allah yake cewa annabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana Suke sa tufafi su rufe jikinsu gaba ɗaya, domin zalika da ayyuran na fala. To kuma duk mun san kalmar yu'zai kalma ce ta cutarwan baki, wato ba za a musu wannan sharrin ba, domin mun gani Allah subhanahu wataala na kiran mu'mine na ce musu ko wala takunu kal ladina ko adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu, kenan faɗi ne ko sai mai gaba ma.
Kana inda Allah wajiha.
To zuka za gani lan yadurrukum, kaga bil manni wal adha, kenan shi kalmar adha magana ce ta fatar baki, ba wani abu za musu ba da wuce kwangoma na fatar baki. To su daina fita ba wannan lullubin, su yi lullubi su rufe jikinsu kaf, hakan zai fi kusa. In dai ba munafurcin mai munafurci ya kai ba da za ya kalli saliha muminar mace mai shigan kirki ya aibanta ta da cewa madariya ce, sai dai in dama ɗiban albarkarsa ta kai ɗiban albarka. Ko masu yin wannan aiki a Madina, wannan munafukai, shi yasa ayar gaba kaɗan gaba kana zuwa sai Allah ya ce la illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim marad.
لئن لم ينتهي المنافقين والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما سقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Aran ma ya jefar da karatun nahawun sa, la illam yantahi almunafiquna alfa'ilun sun yi fa'ilan. La illam yantahi almunafiquna, idan munafikan nan ba su hanu daga wannan ya hada jita-jitan shiga da aibata wa'annan mata mu'minai da sauransu ba, walladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati, da masu kai kawo a cikin Madina da munafurci da sharri, to lanuguriyannaka bi. Hakenan ayat tana nuna maka kwata-kwata babu. Sannan daga cikin evidence na surar da take nuna ba ta da alaka da abin da malamai suka tafi, shine da Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Wal khabithun Tayyibatu. Ulaika. Kaji ulaika mubarra'una, sai da aka hada jami'i sai aka ce al-khabithatu lil khabithin, mutanen banza, matan banza na mazan banza ne, su mazan banzan yan iska lalatattu, na mata yan iska banza lalatattu ne musu. Sannan wa tayyibatu, su ko mutanen kirki, at-tayyibat lit-tayyibin, mata mutanen kirki na maza ne mutanen kirki, maza mutanen ƙwarai na mata ne mutanen ƙwarai. Sai Allah ya ce ulaika, wannan da'irar na mutanen kirki, kaga mubarra'una, ababan kubutarwa ne mai mai kuluna daga abin da wayannan munafukai masu kai kawo masu kazafi suke faɗi. Kenan sai yake nuna maka al'ummar musulmai da suka koma Madina sun tsinci kansu dama a cikin sharrin munafukai da saran munafukai kala-kala. Har aka kai matakin da Allah subhanahu wataala ya soke wannan surar domin samarwa muminai da musulmai mafita, kuma har gobe surar na amfani. Dan wannan al'amuran ba a daina shi ba a duk cikin al'ummar da ka sani, musamman al'ummar mu ta ƙasar Hausa. Kazafi, sharri, kagen zina, yanzu yanzu nan mutum ya wuce a ce wanda yarinya yar abin da aka fi kenan a zaman majalisu da temple ɗin da aka fi zama a ƙasashen Hausa. Shi sa ko farkon surar can inda aka ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولي كبره منهم له عذاب عظيم.
To kaga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku, la tasabu sharran lakum, kuma dukan ku kenan abun ya shafi kowa da kowa. Amma matan annabi yaushe haka zai faru da su? Kuma yaushe za a samu musulmai mutanen kirki kuma har ka danganta haka da annabi sallallahu alaihi wasallam? Wato mutanen na littattafan nan duk abin da zai rage darajar annabi ya jawo ka kalli annabi wani iri, kuma ka kalli wani abu. Jama'a, akwai abin da malamai suke cewa wai alhukumu ala shay far'un an tasawwurihi. Duk sanda aka gaya maka abu yanzu nan, duk maganar da muke yi da ku na maganar munafikai da sai jami da waye, kai aka nan kanka kana sauraron maganar zaka ji kana iya suranta abun, zaka iya khayal, kana hakaito abun a zuciyarka kaman gashi kaza yana faruwa. Man jibrin kwai kamar kuna ganin su ko? Kwai kamar kuna ganin su, sai ga gashi kamar kana ganin abu. To so ake ne a ringa shiga gidan annabi ana maka wasu abubuwa, ana maka wasu abubuwa, ana maka wasu abubuwa da za ka yi kamar kaga abun yayi wani iri.
Sai ga abun kamar za ka yi kamar kana iya ganin abun. Yanzu wannan shine kusan karatun da muka yi a baya, bari mu ci gaba. To wannan shine abun da ya shafi maimaicin karatunmu na baya, amma yanzu insha Allah za mu daura. Yau muna cikin Bukhari. Bukhari za mu dubo da hadisai guda biyu daga cikin irin matsalolin mutanen nan da tafka da warwararsu. Wannan hadisan da za mu ɗauko a shafi ɗaya suke tare da juna kusa da kusa. Na farko hadisi mai namba 5233, 5233 aka ce haddasana Ali bin Abdullahi haddasana Sufyan haddasana Amr an Abi Ma'bad an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kala manzon Allah ya ce la yakhlu wanna rajulun bimra'atin, la yakhlu wanna rajulun bimra'atin illa ma'adhi muhramin. Wai kar mace, kar wani namiji ya kuskure ya keɓance da wata mata sai dai dole tana tare da wanda yake muharraminta ne. Kan namiji ya kuskure ya keɓance da wata mata sai dole tana da me? Tare da muharraminta. Ya ce rajulun, kowane irin namiji, sannan ga nunu tawkid da yake nuna tabbatar da wannan abu. Har ma wani sabi yake ce masa to shi ma matarsa ta tafi aikin haji, ya ce maza tashi ka bi ta kuje, kar a keɓance kwata-kwata. To idan ka dawo ƙasa kaɗan, hadisi na 5234 shi kuma sai aka ce haddathana Muhammad bin Bashar haddathana Gundar haddathana Shu'ba an Hisham qala sami'tu Anas ibn Malik, na ji Anas dan Malik yana cewa wai qala ja'at imra'atun min al-ansar ila nabi, wata mata daga cikin matan Madina ta zo wajen Annabi, fa khala biha, sai ya keɓance tare da ita. Ya ce kar wani ya keɓance da wata mace, shi kuma gashi yanzu ya me ya keɓance da wata mata, kuma ba iya nan ba, faƙala har ma ce mata yi wallahi kun ji ya rantse da Allah inda kunna lallai ku mata kenan la ahabbun nasi ilayya, ku kuka fi nafi ba wanda suka kai soyuwa a cikin mutane a gare ni sama da ku mata. Ce mata kun fi kowa samun damar soyayya a zuciyata, ku ne mafiya soyuwar mutane a wajena a kaf cikin mutane. Ya gaya wannan matan. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana kan cewa kar wani mutum ya kuskure ya keɓance da wata, sai gashi shi ya keɓance da wata, kuma har yake ce mata yafi ba waɗanda suka fi soyuwa a zuciyarsa sama da mata. To yanzu damuwar mutum da keɓancewa aka yi, shi ma Anas bin Malik a ina jiyo wannan zancen tunda an keɓance ne. Wataƙila kana gefe za ka ce wayannan ai ba san hadisin ba ne, ai da aka ce an keɓance ba cewa aka yi sun shiga wani waje ba, sun ɗan tsaya a gefe ne, amma mutane suna iya kallon su, suna iya ganin su. Sai mu ce maka a'a, a koma alqur'ani, ai kalmar ta zo. Allah yake ce mana wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا بعضهم إلى
وإذا خلوا إلى
شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
To kaga a nan sai Allah ya ce wa idza khalaw ila shayatinihim. Kaga wannan munafikan idan suka keɓanta zuwa ga shaydanu su, yana magana su da su ne su kadai a wajen. Allah yake tona mana asiri. Ko a can ma na a fatat mauna zaka wa idza laqul ladina amanu qalu amanna
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
wa idza khala Nagode. Kaji khala ba'dhum ila ba'd. Kaga yana nuna maka sun keɓanta ne ba kowa daga su sai su suke wannan maganar. Kenan kalmar tana nuna manzo Allah ya keɓance da shi da wata mata wacce ba muharramansa ba a daidai lokacin da yake hana mutane su kuma su yi haka. Sannan da zai keɓancen sai kalmar take nuna mana a keɓancewar daga shi sai ita, to shi wanda ya jiyo zo yake ba mu labarin a ina ya jiyo. Sannan kuma ka ji maganar fa wai ku kuka fi kowa soyuwa a zuciya ta ke gaya wata mata ta daban. Ke gaya wata mata ta daban. To kaga me yake so suranta maka? Me yake so a sa maka na siffan annabi? Saboda haka babu komai a cikin littattafan nan sai cin mutuncin annabi. Yanzu idan muka koma kissar mutu'a misali, kissar auren mutu'a, Da ake cewa wai annabi ya haramta, an kawo hadisi cewa Aliyu yana cewa hadisi na 5115 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Khaibara ya hana cin namar jakin gida, ya kuma hana auren mutu'a. Duka daga baya kuma a wajen yaƙi ya ce wato ayi auren mutuwa, daga baya ce Allah ya ce ayi auren mutuwa, auren mutuwa, daga baya ce ya haramta. Kuma abin da zaka lura, ita kadiyar aure a Alƙur'ani fa ba fa annabi ne ya fara auren nan ba, auren nan sananne ne. Tunda hatta a zamanin annabin ma mai Allah ya ce masa walamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka, ya isa ba sai ka jama'a kenan akwai aure. Sannan har Allah yake cewa mutane ma la hunna hillul lahum wala hum yahilluna lahum wala tumsiku bi isamil kawafir wala tankihul mushrikati wala tunkihul mushrikina. Hakenan aure sanannen abu ne. In ka koma tun daga sama, annabi Adam, annabi Nuhu an ba mu labarin matarsa ta haince shi, annabi Lutu an ba mu labarin matarsa, Annabi Ibrahim wa maratuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha wa min wara'i ishaqa. Duka har ka zo annabi Zakariya, rabbi ila tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu innahum kanu. To kenan ashe auren ba bakon abu ba ne. Kuma hatta fir'auna fa, iz qalat imra'atu fir'auna ko rabbi ibni li wa daraba Allah masalan.
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Kenan fir'auna ma kaga yayi auren, kuma an yarda da cewa yayi auren, Allah yake ba mu labari. To amma ka ji wani hadisi wai daga baya sai aka ce wai hadisin wai mansuki ne, wai an soke shi, da dai an yi a lokacin annabi, amma daga baya annabi ya hana bayan yaƙin Khaibar. Bari ku ji abin da aka ce. Hadisi mai namba 200,000, na'am, hadisi mai namba 5119, 5619. Shi Ibn al-Akwa daga abihi ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ayyuma, dan Allah ku ji abu sai ka rasa wani koyarwa yake so a isar maka a Bukhari. Ayyuma rajulin wa mura'atin, duk wani namiji da mace a samu saurayi da budurwa, tawafaka suka yi ittifaki za su zauna tare, to kawai ya sungume ta yi ɗakinsa da ita. Fa ishratu ma bainahuma salasu layalin, tsawon zaman da zai yi mu'amalance ta kwana uku ne, su je su zauna na tsawon kwana uku. Bayan kwana uku ya kare, fa in ahabba, idan suka so su ci gaba da wannan zaman sai su ci gaba. An yata zaya da kenan, in suka zo su kara kwanaki sai su kara, au ya ta taraka, ko kuma su gada ma su rabu, ta taraka sai su rabu. Amma dai aje ayi wannan zaman kwana uku, dai ka ga mace kawai shikenan aje ayi mutuwar ta kwana uku, daga nan ne sharadin mutuwar kwana uku. To kuma sai ka ga auren ba bakon abu ba ne a shari'a, kuma wannan auren tun daga farko har zuwa yau shi ake yi, da na Kirista da na Musulmi duka sunansa aure. Gashi Allah ya kira auren Fir'auna da matar da aka sa mata suna Asiya aure. Gashi an ce wala tumsiku bi aisabil kawafir, kenan akwai auren. To ko kafiran ba za su irin wannan abin da ake faɗa wai annabi ya ce wai an yi ba a Bukhari. Shi ma mai hadisin da ya faɗa da ke ya tabbatar da abin da ya faɗa, sai ya ce wala adari fa ma adari, kai ban sani ba, ashe un kana lana khassa, wannan abun mu kaɗai yake banta da mu mu yi shi, amlin nasi amma, ko kuma duk mutane ma an yadda su yi. So da ya ji abin ya zama masa bambarbai, sai ya ce wai kala Abu Abdullahi ya ce wa bayyanahu Aliyun anin nabi annahu mansukun, wai annabi ya bayyana cewa an soke shi, da an yi amma an soke. To ko da an yi an soke da Bukhari ya kawo shi, me yake so ya ce wa mutane? Kuma aka ce ayyuba rajulin, kowane irin namiji da mace kawai da kaga yarinya kwana uku, daga nan an so fa in ahabba ayyata zayada ta zayada, aw in yata taraka ta taraka, wai kuma mansukun, wai an saife shi, amma kuma gashi a rubuce a Buhari. Idan kuma kace duk hadisan Buhari, kuma in ya koma gefe sai ce maka duk hadisan da suke cikin Buhari ingantattu ne. To idan ingantacce ne, me ya kai ga a soke shi? Kuma ingantacce ne, me fa'idar shi wannan hadisin? Me fa'idarsa gaba ɗaya? Shi yasa na taɓa hira da wani ɗan Shi'a, nake ce masa wai kuya ake ta magana mutuwan nan, sai ke ce mini su fa wai mutuwan ba wai wani abu ba ne na harcan a wajen su, kawai dai su abin da suke magana shine Duk duniya babu yadda za a ce annabi ya shar'anta abu an ce wannan abun Allah ya yarda halal ne, daga baya wani ya haramta shi. Idan har Allah ya yarda auren mutuwa halal ne an yi shi, to waye isa kuma ya haramta shi? Su shi yasa suka dage sai an yi mutuwa. Kar kuma ka bauka su ma malaman da bayan shi ba sun kirkiro nasu auren irin mutu'an sak, shi kuma an sa masa suna nikahul misyar. Su sun san shi nikahul misyar, auren ɗauki garin ka ko shi ma bai da bambanci da mutuwa, dan wanda ne. Ko yanzu wai idan misali yaro ya kai aure bai da gidan da zai aure kuma yana buƙatar aure, ita ma yarinyar bai da kuma ɗakin aure, saboda haka sai a ɗaura mishi aure da ita, yarinyar ta zauna a gidansu, shi ya zauna a gidansu, ran da suke da buƙatar juna su haɗu, daga nan kuma kowa sai ƙara koma gidansu. Nikahul misyar. To me bambancin sa mutu'ar? Ita ma in tana to wannan, amma shi jama'ar malaman Ahlus sunna sun yadda da shi, amma sai baka ji ana maganar sa ake maganar mutu'a, kuma dukansu ba su da alaka da addinin musulunci. Domin da addinin musulunci ne mun yi maganar auren nan sanannen abu ne tun daga sama annabawa daban-daban har zuwa ƙasa. Kenan babu wani abu wai shi auren mutuwa musulunci, babu auren shigar, babu ba wani abu irin wannan, duka ba auren yau da musulunci babu shi. Saboda haka ka jefar da wannan littattafan ka samu zaman lafiya. Idan har annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da damar da za a ce kawai namiji da mace su haɗu kawai su koma kwana uku, daga nan sun ga dama su garu su yi kaza su yi kaza. Ai ina ga ina amfanin fanki hunna bi adini ahlihinna. Bayi fa, ka duba bayi fa da Allah ya zo yana magana sai ya ce fanki hunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna.
Wa man lam yastadi minkum.
To ai daulan ay yankiyar munsanatil mu'minati fa mimma malakat. To zalika liman khashiya al'anata.
Wal musanatu minan nisa'i.
To gashi illa ma malakat. To duk na bar wannan. Saboda haka in ka tara aure ko baiwa an ce sai ka aure ta da izinin ahalinta. To balle kuma ya. To ba iya nan ba. Daga nan kuma bari mu yi wani magana da ku. Na ɗazun nan sai da gab da lokacin da network mu zai tsaya ina ce muku duk abin da aka baka labari zaka iya siffanta shi da mai da kwakwalwarka. Wato ainihin in ka kalli Bukhari musamman Kitabul Ghusl, akwai wani sako da yake so ya isar. Sai a ce maka manzo Allah yana wanka da matarsa kaza, a'a yayi janaba, yayi wankan janaba, ya tsuguna a ƙasa, ya wanke kaza, ya wanke kaza. A lokacin da ake gaya maka zaka tsinci kanka cikin iya suranta wannan abu. So ake dole sai an nuna maka annabi tsirara ba shi kadai ba, har da matansa. Ga wani hadisi ku ji shi, kuma na tabbatar a garin nan muna da manya-manyan Shehu ne. A iya nan Jalingo akwai sarkin malaman Jalingo, akwai waye, karka je Dayi, karka je Feshingu, karka je Wura Ibba, karka je Maga ko Wankas ko Anguwa Alheri ko wani Bitek ko wani Block Z ko wani Makarahuta ko Jaka Bunne, duka barkaci in hakan zai faru da wayannan malaman. Aka ce haddathana Abdullahi bin Muhammad qala haddathani Abdus Samad qala haddathani Shu'ba qala haddathani Abubakar bin Hafs qala sami'tu Aba Salama. Aba Salama ya ce yaqulu, yana cewa dakhaltu ana ni Aba Salama wa aku Aishata da ɗan uwan Aisha, mun shiga wajen ala Aisha, mun je wajen waye? Na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala ha akuha, sai ɗan uwanta ya tambaye ta an husulin nabi, wai yaya annabi yake wankan janaba? Kun sa abin mamaki? Fada bi ina sai ta ce a kawo mata kwano, a kawo mata ƙwarya na hawan min sa'in, wanda ruwan da ke cikin ƙwarwan kaman sa'i wannan da ake gwada me suke cewa fidda kai da shi ko? To sai aka mata ruwan da kwanan da kaman dai wannan sa'in yake wajen girma da ruwa a ciki. Fagita sanan kawai sai ta kama wanka, ta dinga kwatanta musu yadda annabi yake wankan jaraba. Dan Allah ku kallon da. Fagita sanan sai ta fara kwatanta musu yadda annabi yake wankan jaraba. Wa afadat ala rasiya, ta kwara sauran ruwa a kanta. Kaga ta tube ta musu wanka. Sai ya ce amma wa bainana wa bainaha, tsakaninmu da ita hijabun akwai hijabi. A cikin ɗakinta tsakaninsu da ita akwai hijabi, kuma ta watsa ta musu wanka yadda annabi yake, har ma ta kwara ruwa a kanta, ina zai gani in ta kwara ruwa a kanta? Kun gani abin da ake so a nuna maka, duk abin da zai nuna maka zubar darajar annabi, a nuna maka wai kuma an yi magana wai sai a ce maka wai hakan addini ne. Addini ne, ai muna da Shehu ne a garin nan. A samu ne ya je musu haka, dan uwanta ko kaninta ya je ya ce ta kwatanta masa yadda Shehu yake wankan janaba a cikin ɗakin, ta kawo ruwa ta yi wannan wankan, ya so sai ta sa sutura ta sa hijabi. Da nake duba wani abu sai aka ce wai abin da ake nufi hijabi, wai ta rufe duk inda bai kamata muharrami ya gani ba, ta yi musu wannan wankan na annabi har a gidanta fa aka bita, a ɗakinta.
Kuma in an yi magana a ce wannan addini ne. Ko muna da manyan malamai a garin nan, manya-manyan malamai a ƙasar nan gabaki ɗaya, wanda hakan ba zai taɓa faruwa da su ba. Ka zo ka tambaye shi ma, ko yanzu nan da zan tambaye kamar sale, wai ya kake wankan jaraba, ya damu kare da kai kai ba. To amma a je har gidan annabi, har matan annabi, wanda aka sa dokar wa idza sa'altumuhunna mata'an fasaluhunna min wara'i hijabin. Aka ce fa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan. To qawlan ma'rufan yana cikin ta kawo kofi, kwano da ruwa ta kama yin wanka a gaban mutane? Ba fa maganar ma amalan ma'rufan aka ce ba, wa qulna qawlan ma'rufa. To ita ta ma wuce qawlan din, amalan ta fara. Kuma shi ma ba ma'rufa ba ko? To kaga wannan littattafan babu komai a cikin su. Wannan dalili yasa muka ce ba mu ga amfanin ayi addini da su ba. To me zaka karu da shi? Abin da zai kai ka garin ganin annabi ba komai ba, gidan annabi ba mutunci, wanda shehunan garin nan ba wanda zai da masa haka, shehunan ƙasar nan gaba ɗaya ba wanda zai da masa haka. Abubuwan da ake siffantawa a ce an ga annabi yana kaza, an ga annabi yana bayan gida ta kaza, dukkan shehunan garin nan ba wanda zai, ƙasar nan kam kan shehunan duniya ba wanda zai kwatanta haka. Iya wannan assignment din kawai tunda sunna ne a bari a je a kwatanta a gidanka, a zo a tambaya kake yi, matarka ta kawo ruwa ta tashi ta yi wankan a gaban jama'a, a gaban kaninta ma. Ka san da aka tashi ma sai aka ce wannan da ya ce da kaltu ana malamai saboda gudun kar a ce ya za ya shiga gidan annabi da wani bayan an ce ba mai shiga gidan annabi da sauran, sai suka ce a ai shi din shine Abu Salama nan, sunan shi Abdullahi bin Abdurrahman bin Auf, ai dan yar uwarta ne ta wajen shayarwa. Wani ya ce a shi din kansa shine dan uwanta na wajen shayarwa, uwa ne haka haka ne. Duk dai wai dan a nuna cewa hadisin mai ingantacce ne, ya yarda ya amfani da shi. To me za ka amfana da shi? Me za ka amfana da shi? Sannan yanzu sai ka koma ka duba irin tufka da rawar da ke cikin wannan littattafan, sai ka je kitabun Muslim, sai Muslim ya rawaito maka hadisi ya ce maka manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku suna yanke sallar mutum in sun wuce ta gaban shi. Na farko jaki, ya wuce ta gaban mai sallah, sallah ya yanke. Na biyu mace, na uku kare, bakin kare. Har ma mai hadisin mai ruwa yanke cewa ah annabi to me yasa za a ce bakin kare in ba ina ja ina kar? Annabi ya ce ai shi bakin karen wai shaidani ne.
Kuma karo ta taɓa shayar da kare ba mutum.
Eh, kuma gashi sai gashi hadisi Bukhari sai ya ce mai karuwa ta shayar da kare ta samu aljanna.
Ina matsalar take?
Askiya ina matsalar take kuwa? Wai sunan wani karatu da na ga wani abokinmu Abba Baro Gaidau ya sa a Facebook, wai zai wai wasan kwaikwayo ba sai a Kannywood ba. Asalin wasan kwaikwayo kaga ba sai a Kannywood ba kam gashi a cikin littattafan nan. Ana haka kuma sai a ce maka ga hadisi in kana Bukhari kuma hadisi na 288, na Aisha ta ce kuntu anamu, shi ma Abi Salaman ne ya rawaito an Abdurrahman bin an Aisha zaujin Nabi annaha qalat kuntu anamu bayna yaday Rasulillahi, ina yin bacci a gaban Annabi, wa rijlaya kafafuwa na kuma fi qiblati suna alqiblarsa inda zai kalla yayi sallah. Fa idza sajada, idan zai yi sujjada gaban ni sai ya taba ni, ya shure ni, ya goge ni, sannan sai in janye kafafuwa na. Sannan idan ya tsaya sallah sai in mika da kafafuwa. Kuma gashi annabin ya ce in mace ta wuce ta gaban mai sallah, sallan babu. Kuma sai da aka rubuta hadisin, barka ji abin da na Aisha ta faɗa. Idan ka shiga Bukharin a hadisi na 511, hadisi na 511 ya ce haddathana Isma'il bin Khalil haddathana Ali bin Musa can an Masruqin aka ce an Aisha ta Nana Aisha tace annahu zakara inda wannan Masruqin yana faɗa a gabanta cewa manzon Allah ya ce abin da yake yanke sallah shine kare da jaki da mace. Kalar sai ta ce to laqad ja'altumuna kilabar, mu kuka mayar karnukan kawai in ji ta. Ta ce mu kamar karnuka, wani waje ta ce mu kuke kwatanta da karnuka, saboda laƙar ra'aitun nabiya sallallahu alaihi wasallam in ji ta, ai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah fa inni la bainahu wa bainal qibla, ina tsakaninsa da alqiblarsa, wa da muttaji'atun ala sari, ina kwance akan gado, irin kamar da kasa ake sa gawa ana sallah a gaban sa ko, ta ce haka nake kwance. Wani lokaci idan yana sallan in na gama ina so in buƙaci wani abu zan tashi kar in dame shi, sai in shiga ta tsakankanun kafafuwansa in fita in wuce. Eh, ta ce ta nan take wucewa. Sannan yanzu kuma ku zo ku ce annabi ya ce kare da waye-waye, kenan mu kuka biyar karnuka. To wannan yana daga cikin kungubakon bayan da ke cikin wannan littattafan, babu komai na addini a cikinsa, kuma ma bugu da ƙari baya ba ma imani ba ma wani abun Allah wadai ko abun Allah amfana a ciki. Shi yasa muke cewa ina matsalar take, sai ka rasa inda matsalar take na malamai, ka rasa inda matsalar take na malamai. Duka in ka bi wannan littattafan babu abin da za ka tabbata. Yanzu ka kalla duk wani abu da ka sani za a nuna maka cewa annabi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bai da wani abu haka za a nuna ma. Dan mun karanta hadisin zagi da ku a nan, har sai da muka kwatanta hadisin zagi lokacin muna karanta da Sahihul Bukhari ne haya ustura da ku a cikin masallacin nan, wanda har mun samu wasu malaman da za su yi zagi su ce annabi yana yi. An ce maka annabi na zagi, kuma wai ka ce wai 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 hadisi, wai kuma zai gaya maka addini wannan abu. Kuma a daidai lokacin da aka ce annabi na zagin fa, a nan sai ka samu wani hadisin kuma an ce Abu Dharr ne ya aibanta wani da ya zagi wani, sai annabi yake ce masa innaka imru'un fika jahiliya. Wannan ai jahilci ne, akwai jahiliya tare da kai tunda kake zagin wani. Ayyara rajulan bi ummihi, sai aka ce annabi ya ce masa innaka imru'un fika jahiliya. A daidai lokacin da yake faɗa ka shi kuma yana yi. Ga maganar da aka ce ya ce karo ne keɓance da mace, shi kuma ya keɓance. Ina matsalar take? Kuma ka gane tsarin annabawa, akwai annabin da yake cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum, har ma su ma suke a waƙe-waƙen su ake cewa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithluhu arun alayka idza fa'alta azim. Kada kake hana aiki kuma kai ka kwatanta ka zo da irin wannan kamancin aikin, abin kunya ne babba a wajenka a same ka da aikata irin haka. To abin da suke nuna a cikin littattafan kenan, abin da suke nuna na farko a nuna maka kuma annabi bai da wata muhimma banda wannan maganar yana sallah yana jikin Aisha, a tana jinin haila ma ya ce yi kunzugu ki zo, yana kaza yana kaza, annabi yana kaza, a ce maka yana iya bin kan matansa guda 11 a awa ɗaya kaza. Dukkan wannan abubuwan kuma kar ka manta duk fa ana maganar ya haura shekara 50 ne wani abu. Har a ce musu anya zai iya ko su ce ai yana da ƙarfin maza bakwai ko wani abu makamancin haka. Sai kuma ka zo ka duba alkurani sai ga rayuwar annabi kwata-kwata muhimma ce wacce har ta kai ake kiran matan cewa in dai rayuwar duniya suke so su zo su tafi, amma in Allah da manzansa suke so da darar akira su yi haƙuri su rayu da annabi haka, domin shi da daddare tukunna tajar bihi wa min al-layli fatajar bihi nafilatan laka inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thulthay al-layli inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Duka Allah yana nuna maka cewa da daddare fa ayyuka yake bugawa, da rana kuma ga hidimar wannan jama'a da komai da komai. An ce masa inna laka fin nahari sabahan, kai kawo ɗin nan fa mai yawa ne, ga zuwa kasuwa, ga fama da mutane, ga sharrin munafukai, ga haka fa yake ta fama yayi ni, ga kuma maganar fita yaki, wa idza garauta min ahlika, tun sassafe bai bar gida, tubawwi'ul mu'minina maqa'idan liqitali wallahu samiun alim. Ana nuna maka muhimmansa. In ka koma hadisai sai a nuna maka kullun yana jikin mace, yana rungume da wanci, yana wannan, tana haila ma ya ce tuhuna, yana jikin Aisha, yana kaza yana kaza. Duk abin da suke gwada maka kenan cikin littattafan. Yayin da sai ka zo kuma ka tarar da irin fafatawan da yake yi da munafukai, wa qallabu lakal umura, su ce qalu laqad akhadna amrana min qablu. To duka za ka ga abubuwan da ake nuna maka yana fuskantar wani irin daula fa yake shirin kafawa shi kadai wa duk duniya. Amma in ka duba littattafan nan sai ka ga kwata-kwata abin da ake nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam kamar bai da wata muhimma, yana jikin wance, yana jikin wance, yana kaza, abubuwa ne na shagala.
Sunan malamin kullum yana wajen wa'azi ne shi na ƙungiyar ma yau ya fita nan ina zai zo ne wannan
Yau masha Allah, ka duba ko malam yanzu ka duba lokacin auren ka Malam Abdul Bari nan fa, Malam Yusuf mai risala, Malam Idris Rijiyar Zaki, Malam Yusuf Radabo da su Malam Muhammadu Gashuwa da mai takalmi daga Potiskum da sauransu, duk da suka zo nan su wayannan fa wa'azi suke da shi a zare lokacin zai wa'azin kasa na azaren da ran Asabar. Suka kamo hanya suka zo nan ranar Juma'a, suka kwana idanunsu biyu ana wa'azi, suka kama hanya suka tafi Azare a kwana, kuma watakila suna komawa shekarun zai tafi wani waje ba mai zama. Ka duba maluman mun nan manyan nan zaka ba mai zama, yau wane yana can, gobe ya tafi can, gata an kira shi anan, neman sa ake ya zo ya wa'azi har yana ba wasu waje haƙuri, in ya je cin can ya zai yi da can ya zai yi da can. Kai ma haka mai wa'azi ko na ƙungiya ne ko na menene. To amma annabi kuma da yake da aiki wa duk duniya, in kana karanta littafan nan sai ka sha mamaki, kuma su sun sani. A ce maka yana tare da wance, ya fita a gidansa ya je har gidan wata ya kwanta, ita Ummu Haram ta taɗe mai masa kwarkwata, ya yi matar aure a wani gida. Saboda haka wayannan littattafan ba su da alaka da addini, ka jefar da su ka huta. Abin da ya sa muka karanta kuma wannan hadisan a shafinmu faɗan kuma saboda tun da mun ce maka hadisan nan ƙarya ne, ya kamata ko mu gaya maka me yasa suka zama ƙarya.
Gaskiya ne.
Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali. Wannan rigingumu, wannan fitintunu, Allah subhanahu wataala ya kiyaye mana, ya kare mu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Rabbana alayka tawakkalna, ilayka anabna, ilayka al-masir. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى الدين، وبعد. السلام عليكم. Yau Laraba ya zamo daidai da 11 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1443, wanda ya zamo daidai da 17 ga watan 11, miladiya 2021. Kuma ci gaba da karatunmu da muke yi wanda aka saba yi duk sati mai taken "Ina matsalar take", wanda wannan shi zai zamo kashi na 33. Alhamdulillah. Kuma ba zai zamo abun mamaki ba, domin manufar da muke yi na wannan karatu namu a kullum shine shiga cikin littattafai domin nuna duniya cewa wayannan littattafai fa kwata-kwata ba su da alaka da addinin Allah, wayannan littattafai fa kwata-kwata ba su da alaka da musulunci, kuma babu komai da ke cikinsu sai shirme, sai tozarta annabi, sai kuma tozarta addinin musulunci. Dalili kuwa shine, tunda muka ce Qur'ani shine kadai abun bi, muka ce wayannan littattafan ƙarya ne, wannan littattafan ba gaskiya ba ne, to yana da kyau kuma mu gaya wa mutane menene hujjojinmu a cikin littattafan da ya nuna cewa wayannan littattafan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In muka ce maka ga cuta, yana da kyau mu baka magani. To yana daga cikin dalilan da yasa ake wannan karatu din. Sa'annan kuma wani abun burgewa shine, in ka kalli tsarin malamai na shari'a na addinin musulunci, yadda aka kasa addinin musulunci ko sharuɗan addini, shine a ce akwai al-islam, a ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawm Ramadan da sauransu. In ka zo a cikin arkanul iman, wanda su ne rukunin imani, a cikin wajensu cewa suke an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne a wajen arkanul iman a wajen malamai. A cikin wannan arkanul iman din ba imani da Bukhari, balle Muslim, balle Tirmidhi. A shekenan ba su da alaka da musulunci ko ta kusa ko ta nesa, hatta a wajen malamai. Saboda cewa kai sharuɗan imani shine ka imani da Allah da mala'ikunsa, sai kuma littattafan Allah. Ka san ko baka da wani littafi da za ka gwada a duniya ka ce littafin Allah ne in ba Alkur'ani ba. To wannan yana daga cikin rukunin imani. Kuma dama a addinin musulunci Alkur'ani shine abin da Allah zai tambayi bayinsa a gobe kiyama, ba waɗannan littattafan ba. Kenan dama ko a tsarin malamai littattafan ba su da alaka da addini. Aka ce ka imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin kiyama, kuma ka imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kenan babu su a ciki. Saboda haka wannan littattafai ba su da alaka da imani.